Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 35. A ɓangaren Hajiya Zinat kuwa tana kwance gaban katifar, duk abin duniya ya dame ta. Sau biyu tana yunƙurin guduwa, amma da ta zura ƙafarta take cin karo da kuran nan. Abin mamaki yake bata yadda mutum zai yi rayuwa da kura babu abin da ya shafe su kuma. Ruwan fiye wata da take sha ta kalla saura guda uku ya rage, bata san ko za a sake kawo mata ba ko kuma haka za ta ci gaba da zama. Turo ƙyauren aka yi, Ladi ce ɗauke da abun kari. Tuwon dawa miyar kuka kamar kullum shine abincinta, ba a taɓa fashi ko canzawa ba tun da ta zo. Da farko bata iya ci ba sai da ta ga uwar bari yunwa tana neman kashe ta, ta soma ɗan tsakura, shi ma ba da yawa ba. Gashi minti kaɗan Ladi take bata, idan bata ci ba ta zo ta kwashe kayanta ta yi gaba. Shi yasa ana kawowa in dai ta san za ta cin take yin sauri ta ɗauka, dan ta gama gane rashin mutuncin Ladin, kaɗan daga aikinta ne ta barta da yunwa. Ruwan ma sai kaɗan ta bata ta shanye saurin, ta yi magana kuma ta ce za ta cuna mata kura. A dole ta haƙura take ƙanƙan da kai a gabanta, duk wadda bata san wace ce ita ba, kalar abin da za ta iya aikatawa ba kuma a gaba. Amma babu komai, da zarar ta fita daga wajen za ta yi maganin yar iskar matan nan, sai ta batar da ita daga doron ƙasa kamar yadda ta batar da sauran da suka yi yunƙurin shiga rayuwarta. Tashi ki yi maza, idan kina da niyyar cin abincin ki ci, ki bani kwanan nan, ki bani kwanan. Idan baki da niyya kuma na yi gaba da kayana, dan ba ajiye ni kika yi ba da zan ringa dafa miki abinci kina wulakantawa ba. Yanzu dan Allah ba za ki bar ni na tafi ba? Kallon Talata ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai ta kuma ta matso ta zauna a gefen katifar dab da Hajiya Zinat din, kamar ta ce ta matsa, amma sai ta daure, dan idan ta yi magana za ta ce za ta iya hawa kanta da masifa, sannan kuma ta ce za ta yi zafi. Kina so ki bar nan? Ta ce tana sunce gefen zaninta. Ina so sosai wallahi, ki taimaka mini, na rantsi da Allah sai na inganta rayuwarki, na ɗaga darajar ki zuwa daraja mafi girma a duk garin nan. To madalla, za ki bar nan, amma sai na samu abin da nake so. Idan kin yi haɗin kai to, idan baki yi ba na rantsi da Allah barki zan yi nan, ga ki ga kuran nan. Zan yi koma me kika ce wallahi zan yi, nayi alƙawari. To bara na je na dawo. Ta miƙe tana yashe baki, ta girgiza kai ta fice da sauri. Ɗakin Lawali da ke daura da zauren gidan ta nufa tana kwala mar kira kafin ya ƙarasa fitowa da sauri. Ya aka yi? Matar nan ce muka yi magana, ina ganin abin da Alhaji ya ce a yi yanzu ne daidai lokacin yi. Ta ji uwar barar ta ce dole za ta faɗi gaskiya akan komai. Allah ko bari na ɗauko abin da ya bani. Mun yi waya da shi ma jiya, ya ce zai ɗan yi tafiya, za mu iya fara aikin magani. Ɗauko maza maganin ɗin iska karan maguzawa, ka ɗaure ta a wuya sai ka shigo da ita. Idan ta san wata ai bata san wata ba. Hajiya Ladi, ikon Allah, duk an buga da ke an barki. Mai maganin in iskan gari da majeji, ke kaɗai gayya, kin tara nan kin tara can, manya manya maganin ƙanana ƙanana. Ya hauyi mata kirari yana dariya. Kai dai yi da jikinka, na matsi na ga idon yar iskan nan, so nake ko banza ta ɗan yi zawo a jikinta, shegiyar mata mai zubin karuwai. Haka kika tsane ta wai Hajjaju? Ka san ni bana son rashin mutunci, duk kawaicin yaron nan sai da ta ƙure shi wallahi. Bari na ɗauko. Ya juya ɗakin, ita kuma ta koma tsakar gidan ta jira shi tana cije leɓe irin na mugunta. Ɗauke da kyamara ya dawo ya miƙa mata, ya ce ta riƙe mata, ta riƙe masa. Ya ƙarasa gaban kurar da suka gada wajen mahaifinsu, ya sunto ta, ya maƙala mata abu a wuya da baki, sannan ya ja ta suka nufi ɗakin da Hajiya Zinat ɗin take ciki. Ladi ce ta gaba, don haka bata ga abin da yake bayanta ba sai da ta ji gurnanin da take ci a waje yana matso ta har ta tabbatar a ɗakin ne. Idanta ne suka hasko mata kurar muraran ɗinta a tsakiyar ɗakin, harshenta a waje tana kallon Hajiya Zinat ɗin. Kwanan da ke kan katifarta ta yi jifa da shi saboda tsabar kiɗimewa. Na shiga uku, don girman Allah ku fita da ita, tace cikin ƙaraji. Shegiya, ashe kin san girman Allah, Ladi tace tana kwashewa da dariya. Matso cikin Lawali ta dan ta san ba da wasa muka zo ba. Kwaran kwatsa dubu idan baki sanar mana da duk abubuwan da kika ringa aikatawa ba, sai kuran nan ta yi gunduwa gunduwa da ke. Ta jawo hannun Lawali ta turo shi zuwa wajen da Hajiya Zinat ɗin ta makale, idanuwanta sun fito waje cikin tsananin tsoro. A ɗan zaman da ta yi da Ladi ta fuskanci mace ce jajirtacciya mara tsoro, kuma duk hargagin da take mata bai sa ta ji tsoro ko karaya ba. Burinta kawai ta ganta a masifa. Na roƙe ki da girman Allah ki ƙyale ni, na miki alƙawari duk abin da kike so a duniyar nan zan miki shi wallahi. Na sha gaya miki babu abin da zaki iya bani, matsiyaciya ma irin ki me zaki iya min a rayuwa? Cikin kuɗin haram ɗin da jinin mutane zaki bani wani abu? Zaki gaya mana ko sai na sako miki ita? Lawal ya ce yana zama serious, sannan yayi kamar zai saki kurar da take ta faman fitar da harshenta. Zan faɗa, zan faɗa, ta ce da sauri. Ta ji uwar bari yar tasha. Zauna ki nutsi ki fara tun daga farko, kuma wallahi kika yi mana ƙarya sai kin yaba wa aya zaƙinta. Zan faɗi komai wallahi, amma kafin nan waye ya saka ku kama ni? Aryan ne ko? Tun yaushe nake gaya miki babu wani san Aryan ba. Kin ga Kin ga alamun wai mutane tun da kika zo wajen nan? A'a. To mu ma aljanu mun gaji da shegen halinki ne, shi yasa muka ga dacewar ɗauko ki mu kawo ki nan tunda kin zama annoba a cikin al'umma. Aljanu, ta ce cikin tsoron nata yana linkuwa na da sama da na farko. Kwarai kuwa, don haka ki yi da jiki ki faɗa mana komai da bakinki, duk da mun sani amma ta bakinki muke so ne mu ji. Kuma na rantse da girman Allah mai dukka, in kika yi ƙarya sai kuran nan ta yi gunduwa gunduwa da ƙafarki da ke gaba ɗaya. Na rantse zan faɗa. Wannan wace iriyar jaraba ce? Babu mai nema na ne haka? Ko sun neme ki ma ba samun ki za su yi ba, alkadarin ki ne ya karye, sai ma kin so maganin sakayya. Wannan masifa da me ta yi kama haka? Da uwarki ta yi kama. Don Allah Lawari, idan ba za ta sanar da mu ba, ka miƙa mata lanto ta ɗan gutsiri ƙorin shegiya sai ta shiga hankalinta. Sai ita ce ta zauna sannan ta nutsu sosai ta ya miƙa wa Ladi kyamarar yana nuna mata yadda za ta riƙe. Ai kuwa ta shiga ɗaukar ta tana bayani tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe. Sosai Ladi ta yi masifar firgita da tsoro. Nan da nan ta firgita ta kuma shiga tsoro don bata taɓa ganin tsantsar zalunci irin wannan ba. Amma sai ta dake kamar bata ji komai ba, ta ɓoye yanayin da ta shiga har suka samu duk bayanan da suke so. Lallai Hajiya Zinat abar tsoro ce, domin samun mara imani kamar ta zai yi wuya. Duk da akwai su sosai, amma kuma bata ɗauka ana irin wannan masifar ba. Ta cuce su, ta ɓata musu rayuwa da lokaci sosai. Jikinta yayi sanyi ƙalau, ta fice daga ɗakin bayan ta sa Lawali ɗaura kurar a daidai ƙofar ɗakin Hajiya Zinat ɗin. Dan sau kusan uku suna shuna ta kuma ta yi bala'in tsorata. Tagumi Ladi ta zabga, sai kuma wasu hawayen tausayin Aryan da ahalinsu ya saukar mata. Ta san irin wannan kalar rashin adalcin aka yi musu, da bata bari ko ruwa Hajiya Zinat ɗin ta sha a gidanta ba. Lallai ma yana da ƙarfin zuciyar da har ya iya kulawa da ita a nan ɗin ma. Zama fuskarta ta yi, fuskarta ta ainihi ta fito, ita ce dai mai aikin gidan nasu wadda Hajiya Zinat ta kora saboda yadda take kula da Aryan ɗin. Ashe bayan tafiyar ta abubuwa sun sake lalacewa sosai. Abin da suka ɗauka Lawali ya tura wa Aryan ta WhatsApp, domin dama abin da Aryan ɗin yake so kenan. Tura ƙofar yayi da hannu ɗaya da babu abincin a hannunsa. Ya shiga da sallama. Tashi ta yi zaune, Raihana ta amsa sallamar sannan tana ƙoƙarin gyara rigar jikinta da ta ɗan yamutse. A kan gefen drawer ya ajiye dan ƙaramin tire ɗin yana kallon fuskarta da yanayin walwalarta. Ta shige ci abinci kin ji ko? Ya faɗa bayan ya lallaɓa ta ya kawo ta ɗakin ta kwanta tana hutawa. Sannan ya zauna a gefenta da ya gyara zaman, sannan ya ɗauki tire ɗin da ya sauke shi a ƙasa, ta zauna a gabansa tana kallon kayan ba tare da ta taɓa ba. Zamowa ya zauna a kusa da ita, ya buɗe ya saka mata fork ya ce ta ci. Bata ce komai ba, ta ɗauki fork ɗin ta soma cin abincin kamar ba ta so. Yanzu nake shirin kiran ka dama, ta ce tana gyara zama. Yaya Nabila ce ta shigo. Yanzu nake shirin kiran ka dama, ta ce tana zaune tare da Faruk yana dina a tsakiyar falon su. Ni ma abubuwa ne suka yi min yawa na manta, amma bari zan zo ni bayan na gama cin abinci. Na san dama kun gaji sosai, dole kira zan yi na ce kira zan dama so nake in tambaya ina kanwata, wai shiru an ɗauke mini ita, babu wani bayani dai. Kalan shashin da take zaune sai yayi murmushi kaɗan mara sauti. Yayi Nabila ba abokiyar maganarsa bace irin wannan, amma dai sai ya bata amsa. Abu ɗaya kawai ya sani shine ta dawo kenan. Yan kwanaki kawai za su ƙara su fice daga ƙasar gaba ɗaya ma sai kuma an gansu. Murmushi kawai ya ba tare da ya kuma cewa komai ba. Washe gari da safen da wuri yayin Nabila suka kuma zuwa gidan ita da Khadija. Lokacin Raihana ko tashi ma bata yi ba, sai Aryan din ne tare da su Haidar a falo suna zaune suna magana. Amma ma bata tashi ba har lokacin baccin take yi, zuwan su ne ma yasa ta tashi bayan ya zo ya dan taba ta kaɗan ta tashi da sauri. Murmushi ya sakar mata yana nuna mata agogon hannunsa da ke nuna lokaci. Sosai ta yi mamaki dan bata ɗauka za ta iya bacci har haka ba. A kunyace ta sako ta wuce toilet ɗin ɗakin nashi, shi kuma ya sako ƙasa suka bi shi da kallo yayin Nabila ta harare shi a wasance ta ce, wai ina kanwata ne, bacci take yi sai yanzu ta tashi. Yace yana zama a gefen Haidar bayan ya zara hannayensa da ke zuba a cikin aljihun dogon wandon shaddarsa da farar singlet da ta ɗan kama shi. Ga abin kari can na kawo muku, sai ku tashi, na san ba ku ci komai ba. Kamar kuwa anti kin san yunwa muke ji, Haidar ya ce yana dariya. Ya kuka yi da Sadiq din? Aryan ya tambaya. Sun ɗauko hanya aima. Babu jirgi ne yau, dole sai dai su bi mota. Dada ma nake tausayawa zaman motar don kwana biyu tana complain ɗin kafa sosai. Allah sarki, Allah ya kawo su lafiya. Sai suka ji labari mai daɗi. Wallahi anti alhamdulillahi. Ina mutanen gidan? Ammi ta ce tana buɗe ƙofar ɗakin da take bayan Bayan ta farka kusan mintuna 10 kenan. Tashi suka yi dukkanin su suka karasa wajen ta. Lami ɗaya riko ta ganin kamar har yanzu da jiri a tare da ita. Ɗakin ya maida ita suka shiga dukka, shi kuma Aryan ya ɗauki jakar kayan Raihana da ya ba da yayin Nabila ta kawo mata ya haye sama da ita. Wanka ta yi tana tsaye tana tunanin kayan da za ta saka bayan ta maida na jikinta duk sai ta ji ta takura, ba za ta iya zama da kayan ba. Dan ita a ka'idar ta ba ta maimaita kayan da ta saka ko sai an wanke su. Turo ƙofar yayi ya ajiye jakar a tsakiyar ɗakin sannan ya ce, "Ammu ta tashi, ki shirya ki sauko, su Khadija suna jiran ki." Da kai ta amsa masa ya jawo mata ƙofar, ita kuma ta ɗauki kayan ta saka a gaggauce. Jin aminta ta farka. Kasan ta sauko ta tarar da yayin Nabila da Khadija a falo bayan sun fito daga ɗakin. Duk sai ta ji kunya ta kama ta ganin yadda suke kallon ta, musamman yayin Nabila da take mata kallon tsaf kamar mai shirin gano wani abu. A daddafa ta ƙaraso tsakiyar falon ta yi saurin dukawa ƙasa ta gaida yayin Nabila da sauri ta ce, "Tashi tashi daga ƙasa, ba a zaman ƙasa musamman a tiles ɗin nan mai shegen sanyi, yanzu sai sanyi ya shiga mutum ai." Tashi ta ta zauna a gefen Khadija suka gaisa sannan ta nufi ɗakin da Amin take. Tana zaune Haidar na bata ti ta shiga. Ta kalle ta kaɗan sai kuma ta ci gaba da shan ti ɗin har Raihanan ta ƙaraso ciki ta zauna a gefen Amin. Suka saka ta a tsakiya ita da Haidar, kwaf ɗin ya miƙa mata sannan ya miƙe ƙarasa bata sai ta yi wanka, lokaci yana tafiya. Oke ta ce ta shiga bata ti ɗin tana sha a hankali tana ta kallon Raihanan amma bata ce komai ba sai da ta gama bata tsaf sannan ta shiga toilet ɗin. Ta haɗa mata ruwan wanka ta zo ta taimaka mata ta kai ta har toilet ɗin ta nuna mata yadda za ta yi sannan ta fito ta hau gyara ɗakin. Ta gama ta fito mata da kayan da za ta saka haɗe da hijabi sannan ta zauna ta jira ta ta fito ta kuma taimaka mata ta shirya sannan ta ce ta zauna tana zuwa. Wajen su yayi Nabila ta dawo, yayi Nabila ce za ta raka Khadija asibiti, daga nan za ta dawo za ta ɗauko su Amna daga makaranta amma za su dawo da yamma. Salama suka yi mata suka tafi, dama babu kowa, 'yan mazan sun shiga ciki shiryawa za a kai ta rijiyar lemo gidan malamin nan, shi kuma Aryan zai je ofis ya ga abin da ya kamata yi kafin su dawo. A tare suka shirya suka fito harabar gidan. Aryan ya ɗauki ƙaramar motarsa, su kuma Malam Yahaya ya ɗauke su suka wuce rijiyar lemon, shi kuma ya wuce ofis. Bayan sun dawo daga gidan malamin ne rijiyar lemo, bayan sun dawo gida babu kowa daga ita sai Amma a gidan. Ami ta tsaya ta ƙura mata ido. "Menene kike kallo na haka auta?" Ammi ta faɗa ganin Raihanin ita ma ita take kallo. "Ammi, kin san ni dama, kin gane ni dama, ki ji min yarinya, ni kike tambaya ko na gane ki?" Tabɗi can. Wayyo daɗi, wallahi Ammu na zata kin manta da ni, dan Allah Ammu kin tuna ni? Ikon Allah, kin taɓa ganin uwar da ta haifi ɗa ta manta da shi? Duk girman da zaki auta ba zan manta ki ba, duk kuwa da shekarun da yawa, amma ke ɗin da ke ce. Rungume ta yi tana kyalkyalewa da dariya sai kuma ta ɗago cikin tsananin farin ciki ta ce, "Sannu Ammi, kan naki ya daina ciwo?" Da sauƙi sai a hankali. Ina yayan naki? Ban ga Abubakar ba, Allah ya sa yana raye. Kowa yana nan Ammi, Abi, Dada, Bobbo, su Hammana duk suna nan. Su Dada ma dab suke da karasowa, masha Allahu. Ashe ina da rabon sake ganin su dama ƙwarai da gaske, al'amarin Allah kenan, lalle kuwa al'amarin Allah, alhamdulillahi. Allah shine abun godiya wallahi kuwa Ammi. Yadda Ammin take furucin kasan zuciyarta a karye take, dauriya ce kawai amma ji take kamar ta fashe da kuka, musamman idan ta kalli yadda Raihanan ta girma sosai ba a gaban idonta ba, sai dai a yadda ta ga yanayinsu dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Hakan ya saka ta kwantar da hankalinta. Abinci Raihana ta zuba mata ta ci, tana ci su Haidar suka shigo tare da Dada, Abi da Babbo Sadiq, Adda Maimuna da Muhammad da Amina. Nan fa falon ya kaure da murna, Dada ta rungume Amma a jikinta suka fashe da kuka mai cin rai. Abi kuwa kamar an dasa shi a wajen, idanuwan yaran da kasantuwar Dada a wajen ya hana shi zuwa ya runguma matar shi, sai kallonta kawai yake yi, tana nan da ƙuruciyarta da kyan jikinta da ya santa da shi. Sai da suka natsu sannan sai Dada ta tuno da abin yana falon, sai kuma duk kunya ta kama ta suka shige ɗaki baki ɗaya har su yayin Nabila suka bar Amman a falo tare da abin. Aisha ya kira sunanta cikin wani irin yanayi na son gaskata abin da yake gani din. Na'am, ashe rai kan garai? Ya Allahu ya Rahman, na yi bakin ciki, na yi kuka da na samu labarin babiki. Nayi tunanin yadda rayuwar nan za ta kasance babu mu dukan mu. Sai Allah ya nuna mana ikonsa. Na gane ba wayen mu ba ne ba kuma dabarar mu bace ba. Komai da kowa yana ƙarƙashin kulawa da kuma ikon Azza wa Jalla ne. Haka ne, ni kaina na yi mamakin yadda yaran nan suka zama. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya duba mu, yayi mana duk abin da ba mu zata ba. Duk kuwa da zaluncin da aka yi mana, wannan kaɗai bai isa mutum ishara ba, ya isa. Ya bayan rabuwa, alhamdulillahi. Abin da kawai zan iya cewa kenan. To masha Allah.
Ya ce yana murmushi. Murmushi ta yi ita ma, ta ma kasa misalta abin da take ci a zuciyarta. Ya daɗe sosai a ofis ɗin sai da ya tabbatar ya kusan gama komai, sannan ya raba sababbin mukamai wanda yake tunanin za su iya kulawa da kamfani ɗin idan baya nan. Ya so ya saka Zainab don ta san aiki sosai, amma kuma yana so ya fara nuna mata matsayinta ne domin bai yi sanyin da har za ta fice ta yi tafiyar ta haka kawai ba. Fitowa ya riƙe da takarda ya fara ya tara su a ɗakin da suke yin mitin baki ɗayansu, sannan ya shiga yi musu bayanin sababbin mukaman na riƙon ƙwarya ɗaya bayan ɗaya, sai da ya gama da su sannan ya bar ofis ɗin ya wuce site ɗin da Adam yake kula da shi. Nan ma ya irin abin da ya yi a ɗayan, sannan ya bar ofis ɗin gaba ɗaya. Ofis ɗinsa ya wuce ya shigar da abubuwan da zai shigar, ya gama ya fito, sai ga kiran Lawali. Fakin yayi a gefen hanya ya ɗaga wayar da sauri, amma sai ya ji muryarsa a ɗan tashe. Ya aka yi, Lawan? Akwai matsala Alhaji, matan nan ce take ta hauka da ife ife, wallahi tamkar mata zare ne ko menene, wallahi ba mu sani ba. Mun samu dai mun rufe ta a ɗaki, amma muna jin yadda take hauka tsaf za ta iya ɓalla ƙofar. Subhanallahi, me ya same ta? Wallahi Allah ba mu sani ba. Bayan mun ɗauki maganar ta ne ta jiya, bata ko nemi fitowa ba saboda tsoro. To yau dai Ladidi ta je ta kai mata abin kari da safe har sun yi magana ma. Ɗazu kuma kawai ina kwance ɗakin zaure na ji wani irin ihu, na taso da gudu na shigo gidan, kawai sai ganin ta na yi suna kokawa da Ladi har ta shaƙe Ladin tana kakari. Yanzu za ku iya kula da ita zuwa safiya? Za ku iya? To wallahi abin ne akwai tsoro, ina jin yanzu haka yadda take ƙoƙarin buɗe ƙofar, idan muka bari ta buɗe za ta fice ne. Kuma kuna ganin ba pretending take yi ba? Na'am, oh sorry, kana ganin ba ƙarya take yi ba? Idan lafiya lafiya bata isa ta ja da Ladidi ba. To ku yi ƙoƙarin kula da ita, zan yi ƙoƙari na shigo gobe da safe insha Allahu, tunda mun samu abin da muke so, ci gaba da riƙe ta ma babu wani amfani ai. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin, idan wani abu ya taso ka sanar da ni kuma insha Allahu. Nagode, ni ma nagode. Bai tashi motar ba, ya shiru yana tunanin abin da yake faruwa, ganin ba zai samu amsar tunaninsa ba ya sa shi ya haƙura ya tada motar ya ɗauki hanyar can gida. A waje ya yi fakin ya ɗauki abin da zai ɗauka kawai ya wuce ya kashe motar ya fito ya nufi gate ɗin, kafin ya ƙarasa ya ji alamun taku a bayansa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.